أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau muna 15 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wanda ya daidai da 16 ga watan huɗu miladiya 2022. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Millata Ibrahim, yau za mu tashi kan aya ta 86, shida ko bakwai ko? To da shida ko? To saboda haka nan za mu tashi insha Allah ta'ala. Kuma muna nan a cikin Suratul Baqara akan wannan aya ta 86 ɗin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah ya ce ulaika allazina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah. Waɗancan waɗanda aka dinga bayanansu a baya, masu yin alkafira da zubar da jinannakin mutane da kuma fitar da su daga cikin gidajensu, bayan ikirari da suka yi kuma suna masu shaidawa cewa ba wato alkawari da aka ɗauka ko alkawari da aka yi da su wato gaskiya ne, amma kuma suka tunkuɗe su, suka juya baya, suka yi abin da suke so. To Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda ishtarawul hayatar duniya bil akhirah, suka musanya rayuwarsu ta lahira da duniya. Ma'ana sun sayar da duniyarsu, sun sayar da lahirarsu, suka riƙe duniya, wannan ku ba za ta yi musu amfani ba. Allah ya ce fala yukhaffafu anhumul azab, ba kuma za a sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunsarun, kuma sannan ba za su samu wani taimako ba. Abinda suka aikata ma'ana shi ne za su girba. Na
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Walaqad atayna Musa alkitaba. Allah ya ce haƙiƙa mun ba wa Annabi Musa littafi, wannan littafi shine at-Taura, wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul, sannan kuma aka meye bayansa da wasu manzanni wanda suka biyo a baya. Wa ataina Isa ibn Maryam, sannan kuma Isa dan Maryam, Allah ya ce shi ma mun ba shi albayyinat, wato ayoyi, hujjoji ƙwarara, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sannan muka karfafe shi da ruhul qudus, wato mala'ika Jibrilu. Afa kullama ja'akum rasulun, yanzu ku duk sanda manzanni suka zo muku, bima la tahawa anfusukum, da abin da ya saba ranku, istakbartum, sai ku dinga girman kai. Girman kai abin da yake nufi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi, ya ce batarul haqqi wa gamdun nas, kin gaskiya da wulaƙanta mutane, wannan shine girman kai. Duk inda zaka ji ana cewa wani na da girman kai, ba wai dan ya ya daga kansa sama ba, a'a, wannan ba shine girman kai ba. A gaya masa gaskiya ya ƙi yarda da gaskiya.
Sannan mutane ya dinga rena su, shi ne dinga musu kallon bi'ahu, yana musu kallon banza, yan sun masa magana ya musu shekeke, idan sun faɗa ba zai ji ba, to wannan mai girman kai ne. Wancan kuma ɗayan jiji da kai kenan, shi ne wanda mutum zai to yana tunƙaho yana nuna isa, to wannan jiji da kai ne, shi ko aikin banza ne. Don mutum bai isa ya kai tsawon dutse ba, kuma bai isa ya huda ƙasa ba, babu ɗaya cikin abin da ya isa ya yi. To don haka kai wannan zai fita waje ko yanzu nan haka yanzu ka zo kuma kuke mana surutu. To don haka fafariƙan ina ne wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sannan ya karfafe shi da ruhi wanda yake mai abin nan ruhil qudus, wato mala'ika Jibril. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum. Yanzu a ce duk lokacin da manzanni suka zo muku da abin da ya saba marayukanku, tunda so akwai abin da suke so. Wannan yana daga cikin wato son zuciya irin na ɗan adam, ya dinga sawa ransa sha'awa na wani abu da yake so. Idan abin ya saba da tunaninsa ko ya saba da abin da yake so, to sai ga zai iya kushe shi, zai iya cin mutuncinsa, zai iya cewa wannan abin ai kai ma ka daina kula shi. Misali, wani ne yake son zai taimaki wani, zai ba shi kuɗi ko zai sa a ba shi aiki ko wani abu, sai shawara ta zo, sai ga saboda rashin fahimta da take tsakaninka da shi sai ya yi suka, sai ya ce wa za ka bawa, cewa ne shi wannan ka taimake shi ma ai kai wa kanka asara, mutumin da ya rada yana ta zagin ka ina jinsa kuma ƙarya yake, ƙarya yake. Shi yasa wata rana da aka taɓa samun wani ɗan siyasa, wani babban honorable ne a garin nan aka yi shi, ya zo zai ba da gudunmuwa, da zai ba da gudunmuwa sai ya kira wani talaka ne ko mabiyinsa ne, suka zauna da shi cewa ne, sai ce akwai wanda nake son da Allah mai shawara da kai, ba a ma ambaci waye ba, ce nake son zan taimaka masa, nake tunanin ba shi kamar miliyan 3 ya je ya ci gaba da juyawa, me shawararka? Sai ce a'a ranka ya daɗe, su ba mutane ba a yi musu haka, mutane ba kirki suke da shi ba, yanzu ka ɗauki naira miliyan 3 nan ka bashi, in ba sa ba ya ce aure zai yi, ya je ya kashe su a banza kawai shi kenan ƙarshen ta ba kuma zagin ka zai da yana yi daga baya. Sai ce to kai me shawarar ka yanzu? Ya ce a'a ka jarraba shi a bashi ko da 500,000 ma kawai ta isa. Shekara ganin aka haka yayi? Ya ce yayi, yayi, e yayi. Sai ce da wane? E, sai ya kira yaron sai ya ce je ka wuri kaza za ka ga kuɗi ka ɗauko min 500,000 a cika kama. Yana zuwa yana ɗaukowa sai danka wannan ɗin, sai ce to riƙe haka. Shi wanda ya ba shawarar da ya karɓa ya ce to shi kenan, ya ce dama kai zan ba wannan miliyan 3, to amma kuma tun da ka ba da shawarar cewa 500,000 ta isa, to saboda haka yanzu ga ta na shige. Sai ce a ranka ya daɗe akwai bayani ɗan tsaya mana. Sai ya ce wallah ba zai saurare shi ba. A to ya zancen banza kuma. Haka suke da yawa mala, sai mutum ya zo shi ba zai faɗi alkhairi a kanka ba. Don me yasa? Me yasa ba za ka faɗi alkhairi ba? Me yasa ba za ka ba da shaida kirki akan mutum ba? Idan fitinar mutum ta bayyana, wannan ita ce shari'a ta ce kar ka ɓoye. Mutum ne kowa ya san shi tataccen fitinanne ne, ɗan iska ne lamba ɗaya, kuma ba ma ya jin kunyar ya ɓoye fitinarsa. To wannan shari'a ta ce ko zama kuka yi kuna tattauna irin halayyarsa, to ba yi kuka yi da shi ba, domin shi ya nuna rashin kunyarsa ƙarara a fili, amma yanzu ɓuya yake yi akan abin da ma yake aikatawa. To ba daidai ba ne ko kuma ku zo ku dinga fantsama shi a cikin duniya, kuna zaginsa, kuna aibanta shi. To yanzu kaga da a ce ya sowa ɗan uwansa abin da yake sowa kansa, to da shi ma ya samu. To a ƙa'idar rayuwa, idan kana son ka samu, to ka so wani ya samu. Idan kana son wani ya ɗaukaka, kana son ka ɗaukaka, to ka so wani ya ɗaukaka.
Duk sanda kake tunani mai kyau akan al'umma, wallahi kai kuma sai Allah ya rufa ma asiri, sai kai ta mamaki. Shi yasa wannan mummunar ɗabi'ar sai mun gyara ta. Kawai dan baka da fahimta da wani, ko kana kinsa ko baka son sa. Yanzu nawa ne ƴan mata, wata rana ko wata unguwa ita ma wani wanda shi fitinarsa shine ya dinga bin ƴan mata yana lalata su. Duk wanda ta kuskura ta ki bashi haɗin kai, ta ki yarda da shi, to shi kuma sai ya mata lalata. Lalatar da zai mata, idan ya ga wanda yake zuwa wurinta da neman aure, kawai sai ya zo ya tunkare shi, sai masallama, ya ba shi hannu su gaisa. Assalamu alaikum, wane ce wa alaikum, barka da ana lafiya, ba gajiya. Ce wannan baka santa ba ne? Ce kamar yaya? Ce ai kanjamau ne da ita. Shi kanjamau? Eh. Ta ce kai ni za ka zo? Shi kenan sai ya tafi. To wannan abin fa an manna shi a cikin zuciyarsa kenan. Ta yi ta yi ta yi yadda za ta kwaci kanta, ba ta kwata ba. Saboda haka ya tsinke alaƙar da za a kulla ta sunnan rabbana, sunnan ma'aikin Allah. Shi kenan shi yana ganin burinsa ya ce. To kun ga irin wanda ba sa gama lafiya, kuma rayuwarsu ba ta inganta, rayuwarsu ba ta kyau. To duk inda ka ga wani abu na alkhairi, yi ƙoƙari kaga ka ba da shawara ta gaske. To su waɗannan Banu Isra'il, kasancewarsu ba su da sha'awa akan waɗanda ake kawo musu, sun kafe akan ra'ayinsu ko kuma muguwar hasada su, to sai suka dinga yin wannan girman kan, sai su dinga kushe manzannin da ake kawowa ko ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi a Taura ta zo ta tabbatar da cewa manzo Allah zai zo, kuma ga siffofinsa, ga kamanninsa tar. Su kuma sun ce sun yadda da Attaura, amma kuma da ma'aikin Allah yanzu sai suka ce ba su yadda ba, kuma suka juya baya, suka ƙi yadda da shi. Saboda me? Saboda hasada kawai. Me yasa ba su ba? Me yasa ba daga cikin su ba? Me yasa wani daban? Alhali kuma sun yarda da ɗabi'unsa da halayyarsa, sun girmama shi lokacin da yana ƙaraminsa, yana cikin samartakarsa ma. Amma daga lokacin da aka ce ya zama annabi, to a nan kuma rigima ta tashi. Don me za a ba shi annabta? Don me za a ce yana a yarda da shi? To sai suka dinga rigima. Fa fariqun kadzabtum, ya ce wani ɓangare, wata jama'a daga cikin ku sai su dinga ƙaryata waɗannan mutane da ake aikowa. Wa fariqan taqtulun, wasu ma kashe su kuke, ba ruwansu, ai sun kakkashe annaba, irin su annabi Zakariya, irin su annabi Yahaya, gani duk kisa sai kashe su. Shi ma annabi Isa alaihi salatu wasalam, kun gani dai, sai aje a gicciye shi, a tsire shi. Amma ina, Allah ya sama da kayansa. Kawai aka bar musu mutum mutumi, sai suka ɗauka ai sun kashe, amma alhali ina, ba abin da suka iya, ba su iya kashewa ba. To wannan yana daga cikin muguwar ɗabi'a su da mugun halayyarsu na irin abubuwan da suke yi mara amfani, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda da irin wannan ba. Na
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Wa qalu qulubuna gulf, suka ce mu fa zakatan mu a rufe suke. Wai shakiyanci suke ne, shakiyanci ne na maganganu cewa mu fa abin da kake gaya mana wani abu ne da yake zuwa ya shiga ta nan ya fita ta nan, don haka mu zukatan mu a rufe suke, ba sa fahimta. Duk abin da ma za ka faɗa, to mu ba ganewa za mu yi ba. Kun ji lalata da tsiya kenan. To sai Allah ya ce balla anhumullah, rabu da su, a'a, ba haka abin yake ba, Allah ne tsine musu albarka. Saboda me? Saboda butulcin su. Fa qalilan ma yu'minuna, ɗan kaɗan ne daga ciki suke yin imani a cikin su. Amma su yadda da ma'aikin nan, su yadda da littafin da aka zo da shi, ba za su yadda ba. Shi yasa sai su zo suna shakiyanci. Kun gani, wannan fandarewa ce, baya daga cikin abin arziki, baya daga cikin alkhairi. Don haka Allah ne ya hana zukatansa fahimci gaskiya. Da Allah ya so, sai Allah ya yi musu wannan rufin, to sai su gane. To duk sanda idan ka zo da gaske kake kana sa ka fahimci addinin Allah, Allah zai haska kirjinka sai ka gane. Shi yasa kamar yadda nake faɗa mana tsakanin jiya da shekaran jiya, ce duk lokacin da zaka yi mu'amala ko zaka zauna, to in ka doshi wurin alkhairi, to duniya ma za ta shaida ka tafi neman alheri ne. Amma yanzu idan ka je ka shiga kana hulɗa da mutanen banza, abokinka mutumin banza ne, to abokin ɓarawo dole ya zama ɓarawo, zama da maɗaukin kanwa dole kafirin kai. Komin kirkinka, komin mutuncinka, mu lura mana Duk lokacin da mutum bai za su zo su wuce, idan ɗaya na kirki ne ɗaya na banza ne, sai ga daga baya an kira na kirkin, sai a ce me ya haɗa ka da wancan shashashan, me yasa kake yawo da shi? Saboda ana son a ɓambare shi, saboda wancan ba na arziki ba. Idan ka suka ci gaba da mu'amala, za a iya samun matsala. Tare kuma da cewar fa ana iya yin sa'ad da idan suna tafa taron, shi kuma wannan na arzikin ya yi ƙoƙarin ya juyar da wannan na banzar ya zama shi ma mutumin arziki. To amma dai babban abu inda shaida ta alkhairi za ta fi tabbata a kanka, ya zama da kana mu'amala, kana hulɗa, kana zama, kana shiga tarurruka na mutanen arziki. Bayan da za a yanzu ka tafi masallaci a la'ance ka, ka tafi masallaci a ce ka tafi iskanci, kun ga ba zai yiwu ba. To amma yanzu sai ya zama na a'a, gida ne gidan da ake cewa gidan magajiya, gida gidan karuwai, gida gidan shashanci, gida na shaye-shaye. To kuma sai aka ganka a wurin. To ai ko wa'azi ka je yi, kai ma ka san baka je inda za a maka shaida arziki ba, ko ba haka ba ne? Duk yanda za ka yi tsallan cewa to ni da kawai wa'azi fa na zo yi fa, ni zuwa ne in gaya musu gaskiya. To wace gaskiya ka zo gaya musu ana? Shi yasa sai na Umar ya ce to duk wanda ya janyo wa kansa abin da za a zarge shi, don haka kada zargi kowa, zargi kansa. Amma yanzu idan mu'amala ka ta zama to da mutanen alkhairi ne, mutanen kirki, ko wani ne ya zo ya ba da labari ya ce wallahi tallahi ni na gan shi wuri kaza inda bai dace ba, zai ce a kai awa wallahi ƙarya kake masa wannan, ai billahi allazi imaninsa ai ba na wasa ba ne, ai mutumin kirki ne wannan, kawai dai sharri za ka yi masa. Yayyaye ya cusa ra'ayi a kansa, amma wallahi ba zai yadda ba. To duk abin da za mu yi, mu saba da titunan shaidan, mu saba da shaidanin mutane, kar mu dinga biye musu. So duk lokacin da zaka biyo shaidanin mutum, to shi tunaninsa mummuna ne, zuciyarsa ba ta da kyau. To idan ka sake Allah ya lullabe zuciyarka saboda babu alkhairi a cikinta, to sai ka ga duk lokacin da za a zo umma wa'azin ne, to an yi wa'azin ba za ka gane ba. Idan mutane suna ƙoƙarin su gaya ma gaskiya, ba za ka fahimci gaskiyarsu ba. Saboda me? Saboda Allah ya lullabe wannan zuciya. Kamar sallar juma'a ce, mutum ya zamana yana ƙin zuwa da gangan da gangan a juma'a farko idan ka ƙi zuwa, to saboda haka sai zuciyarka a ɗarsa mata ɗan baki a kai, ta fara samun matsala. Juma'a ta biyu kai mata ƙememe, lafiyarka ƙalau, ba tafiya kai baka gari ba, ba rashin lafiya ce ta kwantar da kai ba, ba ruwan sama ake sheƙawa kamar da bakin ƙwarya ta yadda an ka tafi za ka jiƙe watakila ka rashin lafiya, ko kuma a cikin caɓi za ka je ka yi sallar. Wannan duk an maka uzuri, don haka ba sai ka je ka yi ba. To duk waɗannan abubuwan da aka lissafa sai ya zama da gangan sai mutum ya kama hanya ya ƙi zuwa, ya ƙememe, to sai a sake ɗirsa masa wannan baƙin. To kun ga ta ƙara baƙi kenan. Ta uku, idan ya mata ƙememe ita ma babu wani dalili, to saboda haka sai a sa zuciya ta yi baƙi gaba ɗaya, sai a shafe ta. Da haka sai ta ƙeƙashe. Irin wani ne za ka tarar da mutum bayi da imani, baya tausayin mutane, kuma ya zama to mugun azzalimi, kuma yana ɗaukan mutane gaba ɗayansu duk macuta, sai dinga musu kallo irin nasa. To wannan kai ka janyo wa kanka. Saboda haka juma'a ba wasa bace, wurare na alkhairai ba wasa ba ne, ka dinga zuwa. Shi fa imanin nan ƙoƙari ake a daɗa haɓaka shi, so kake jaranka kullun ya ƙaru, ko ba haka ba ne? Samun ka so kake dinga ƙaruwa. To yaya imani kuwa za ka yi wasa ya dinga yin ƙasa? An yi ƙasa shi kenan ka shiga uku. Shi yasa ce yazidu wa yanqusu, yana da duwa yana raguwa. Yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'asi, yana da duwa da abin arziki. Duk lokacin da yanzu kake bin Allah sau da kafa, to imanin ka sai dinga karuwa. Kana sallah akan lokaci, kana kyautatawa iyayenka, kana zaune da makotanka lafiya, kana karatun alkur'ani, kana yin kyauta, kana sadaka, kana sakarwa mutane fuska, kana murmushi kai dariya, kana ganin abin da zai cuci mutane a hanya ka ɗauke, kana kame hannunka daga abin da zaka cutar da mutane. Ba za ka yi musu sata ba, ba za ka yi musu abin nan ta'addanci ba. Ce ka yi kidnapping da wani, me kai ka? Saboda haka duk ka kame kanka, wallahi imaninka sai dinga yin sama, yana sama. Wa yazdadu allazina amanu ce imana, daga nan sai haɓaka zai ta yi.
Daga kuma sanda idan ya zama ne yanzu saban Allah ka sa a gaba, kai ne ƙaryace-ƙaryace, kai ne sharri, kai ne shan giya, kai ne shan ƙwaya, kai ne shan wiwi, kai ne shan duk wani abin da zai tada ko fura ce. Ka zo ka haɗa ta ta yi tsami tana tsaki, ka ajiye ta kwana 2 kwana 3, tana ta kikkifta maka ido, ka zo ka buɗe ta sai ya sha ta bugar da shi, to ka samu matsala. Imanin ka sai dinga yin ƙasa, sai dinga yin ƙasa, har sai ya zama na cewa mutum ba shi da imani gaba ɗaya. Mace ya zama mazinaci, ya zama ɗan luwaɗi, mace ce ta zai ta dinga yin maɗugo, wannan duk babu alkhairi a ciki. Saɓan Allah to kai da shi ka sa layi, karka yadda karka. Idan ba ka yi, imanin zai ƙaru. Idan ka zo kana yi wa Allah ta'addanci, to imanin ka sai dinga yin ƙasa. Daga nan idan ka rasa da ƙwayar komayya, saboda yana ƙasa yana ƙasa, daga nan za ka faɗa shirka, kafirci. Kana shiga kafirci kuwa yanzu ranka Allah ya karɓi ranka alhali kana kafiri, kun ga kai da aljanna kuma shi ke. Saboda haka sabo da kaɗan da kaɗan da kaɗan yake kai ka zuwa babban sabo. Shi yasa ƙanana ƙanana Allah ya ce in tajtanibu wannan, in tajtanibu kaba'ira ko ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'at. In dai ku dinga nisantar dibga dibgan laifuffuka, to waɗannan ƙananan sai mu dinga shafe muku. Shi yasa ka yi alwala sai a shafe maka ƙananan laifuffuka. Ka kalli mace ta taho baka sani ba, baka kura mata ido ba, ka ɗauke, to wannan da ka yi alwala sai Allah ya shafe maka laifin. A talabijin ne sai ka gani, kai ba da ne za ka gani ba, suka zo suka hasko abin da yake haramun ne. Kwamfuta ka buɗe ko wayar ka buɗe, shi kenan sai aka jeho maka abin da bai dace ka gani ba, kai sauri ka tunkuɗe shi ka rufe. Da kai alwala sai Allah ya shafe wannan. Da an yi sallah kai tasbihi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ka cike 100 da faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wannan ƙananan zunuban naka duk an shafe su. Wanda Allah ya ce ko san kai yau kumfan kogi ya za ka ƙirga, ko kumfa cikin kwanan shan ruwa ba za ka yi ƙirga ba. To idan zunubanka ya kai yawan kumfan kogi, to Ubangiji zai shafe maka wannan ƙananan zunuban. Amma kar ka je ka dinga ganganta laifi da gangan ka dinga yi, sai ka ce an ce ai kallo ɗaya ake wa mace, don haka in ta tawa kura mata ido ka sa tana ta sassarƙewa, duk ta gama jin haushinka, ka kura mata ido a zuciyarta tana cewa shege maye, kai kuma ka ki ɗaukewa, kai ka yadda kai mayan ne. Ta zo ta wuce ka sake juyawa ka bita, sai ta ƙure. Idan an mana sai aka ce habawa ne da Allah, wannan wani irin abu ne, wannan fa haramun ne, sai ce ai dama ai ɗaya aka ce, shi ai duk ɗaya yake yi. To Allah za ka yi wayo, Allah da ya halice ka ya rene ka ya ta da kai, shi za ka yi wayo ka dinga faɗa masa irin wannan kalmomin? Saboda haka mu daina izgilanci, izgilanci babu kyau. Allah baya masa shakiyanci. Wannan shakiyancin ɗabi'a ce ta Banu Isra'il, haka suka gina, haka suke ta yi. To shi yasa sai Allah sai ya lulluɓe zuciyar, ya rabu da su, zuciyar ba ta gane gaskiya, in ma an gaya mata gaskiya ba za ta fahimta ba. Allah ce fa qalilun ma yu'minun, kaɗan ne daga cikin suke yin imani. Na'am.
فلما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Na'am. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. A lokacin da ja'ahum kitabun, littafin at-taura ya zo musu, min indillahi, daga wajen Allah wannan littafi ya zo musu. Zo musu ne a lokacin da alkur'ani ya zo musu ake magana. Su an saukar musu da at-taura. To lokacin da aka saukar musu da alkur'ani, wanda wannan alkur'ani musaddiqun lima ma'ahum, mai gaskatawa ne da abin da yake wurinsu. Alkur'ani ya za gaskata a taura ko? Yanzu ba Allah yana faɗa mana alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi, sai ce musaddiqan lima bayna yadayhi ko wa anzala at-taurata, sai ce wal injili min qabli hudan lin-nasi Wa anzala al-furqan. Kun ga duk Allah ya ambaci at-taura, ya ambaci Linjila. Wa menene? Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka al-kitab. Allah ya ce mun saukar maka da littafi bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan, mai gaskata ne, lima bayna yadayhi, na abin da ya zo na gaba gare shi, abin da ya zo a gaban nan nasa. Allah ya ce to wannan littafin kai da muka saukar maka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya gaskata waɗancan. Mu yanzu nan shaida ne cewa Allah ya saukar musu da Taura, ya saukar da Linjila, ya saukar da Zabura, ya saukar da Sofi Ibrahim wa Musa, ya saukar da littafai daban-daban. Mu shaida ne, wasu abu mu san su ba. Amma tunda Alƙur'ani ya bayyana cewar gashi an saukar, kana da ja ko ina da ja? Ba mu da ja, ko mun gaskata haka ne. To amma duk tare da wannan ɗin, wa kanu min qabl yastaftihuna ala alladhina kafaru, sun daɗe suna fatan cin nasara akan waɗanda suka kafirta. Amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, lokacin da wannan abin da suka sani ya zo musu, sai kuma suka kafirce masa. A Taura an gaya musu manzon Allah zai zo kuma za a saukar da littafin. Kun ga sun sani kenan. Amma da aka zo din aka ce ga ma'aikin Allah, ga wanda Allah ɗin ya aiko, to kafaru bihi, sai suka kafirce da shi, kuma alhali sun san da shi. To Allah ya ce fala'anatullahi alal kafirin, tsinuwar Allah ta tabbata akan kafirai. Na'am.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Bisa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah bagayan. Allah ya ce tir tir da waɗanda ishtarau bihi anfusahum, suka sayar da kawunansa da shi, an yakfuru, domin su kafirce, bima anzalallah, su kafirce da abin da Allah ya saukar, bagayan, saboda hasada kawai, hasadar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi. An yi nazilallahu, cewa Ubangiji ya saukar, min fadlihi, daga falalarsa, alaman ya sha, akan wanda yake so. To su sai wanda suke so, sai wanda ya daidai da son zuciyarsu. Maimakon a ƙa'ida duk sanda idan ni'ima ta zo, to kawai abin da za ku yi gode mata, gode ku ce alhamdulillah. Har wanda ma ya zo ya tabbatar muku da cewar waɗanda suka zo muku gaskiya ne, ai littafin da yake hannunku gaskiya ne. To wannan ma'amalar da aka zo aka bayar a ranku, kun ga me ya kamata? Ce alhamdulillah, ai mu burinmu ma ya cika. Wanda baya cikinmu ya zo ya tabbatar ya ce gaskiya ne, sai magana kuma ta ƙare. Kun san ko shari'a ce, mutum yana sha'awar wanda bai san wannan ba, bai san wannan ba, ko kai da kake ƙara ko shi wanda ake ƙara, duk bai san ku ba. To kai mai gaskiyar ka tabbatar da za a yi ma'adalci, shi ma kuma wanda ya laifin ya tabbatar da za a adalcin, saboda mai ya san wannan ba su da alaƙa da wannan, ballantana ma ya karkata kansa. To kun ga za a yi gaskiya kenan. To mutum ya zo ba ku san shi ba, ya zo ya tabbatar ya ce abin da kuke kai gaskiya ne, to me ya kamata? Ku yi imani da shi, ku sallama masa. To amma kuma saboda zalunci da kuma saba wa cewar a'a ba wanda suke so ba ne, Allah ya saukar da falalarsa akan wanda ya so min ibadihi, daga bayansa. To da haka sai suka ƙaryata, suka kafirce, suka kangare, suka ƙi amincewa. Don haka fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, suka juyo da fushi akan fushi, bacin rai yanzu nasu ne, bala'i nasu ne. Don haka sun dawo da kishiyar ne yarda, ba sami yardar Allah ba, sai suka haɗu da fushi.
Me fushin nan? Nisanta daga wannan yarda ta Ubangiji. Sun yi nesa da samun yarda daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ko kuma kusantar Allah. Don haka hasara ta zamanto nasu. Walil kafirina azabun muhin. Allah ya ce lalle ga kafirai akwai azaba ta wulakanci, ta wulakanci. Ko a gidan duniya fa idan aka ce ai maka wulakanci, kai ka san baban arziki aka shirya ma. Kai da kanka idan ka zo kana ba da labari kana cewa an mun wulakanci, kowa zai ce me aka yi maka, kuma za a tausaya maka. Da ka faɗa za a ce amma ba kyauta ba, don me za su wulaƙanta ka, don me za a ci zarafinka? To Allah ya ce a lahira zai wa kafiri azaba ta wulakanci, sannan mutum ya yadda ya bulayin kafirci. Ai duk inda kafirci yake idan ka tashi gudu sai ka yi gudun mulamulan miliyoyin tafiya, saboda me? Kar ma ku haɗu da kafirci. Amma ka ga yanzu mutum da kansa zai ɗauki kuɗinsa ya je ya siyo kafirci. Ta yaya? Wancan boka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je wajen dan duba, kun san kuwa wa ya kai boka duba? Shi da zai zo zaka buɗe baki zaka yi mar bayani ya ce a ba sai ka faɗa ba, ai tuni mu an gaya mana me ya kawo ka. Kuma in ya faɗa ka ji a wallahi gaskiya ne, kuma ce gaskiya ne boka, algafarta boka, ko me ko algafarta mala, ce algafarta boka, wallahi gaskiya ne abin da aka faɗa ɗin nan haka yake. Au haka ne, eh to ai ba komai, mu babu abin da ba za mu yi ba. Ya gaya maka kaza zai faru, kaza zai faru, kaza zai faru, kai kuma ka gaskata. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tun da ka je kuma ka gaskata abin da ya gaya maka, ka kafirce da abin da aka sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya kafirce kenan? Me aka sauko da ma'aikin Allah? Menene shi? Alqur'ani. To yanzu wanda ya kafirce da alqur'ani kuma me ya rage masa? Kuma zai ɗauki kuɗi bai bayan ce boka ga wannan, shi kuma ya tsawa waya nuna a wannan ai daudar duniya ce, su me za su ci da daudar duniya, mugu, kuma yana so. Kuma kana tashi zai dafa kayansa ya ɗebe ɗura aljihu. Yanzu ka sai da imaninka, ka yi hasarar kuɗinka, kuma ka rabu da imaninka. Allah ya kiyaye, ba fata ba ka zo ka juya za ka tafi akan hanya kai haɗari a ce ka mutu. Daga ina kake? Daga wajen boka, wanda a wannan dalilin fa sai ka kwana 40 kana sallah ba karɓi sallah ba. Kwana 40. Yanzu fi sabilillah wani irin bala'i mutum ya sai wa kansa? Ka je ka sai barin imani da hannunka da kudinka a motarka, a mata ku har mutuncinsu suke bayarwa su yi asarar imaninsu. Kuma ya yi mata dabara, ya mata wayo, ya ce sai an shafa mata magani, sai an mata wankan magani duka, ita kuma sakariya ta amince. Sai ka ji wace iri-iri wata na cewa a ai dole a saki layi inda za a tsira da mutunci. Ba ta san asarar mutuncin take yi ba. Ka ga mace ta kai mace, matar babban mutum da mukami da sarauta da matsayi da kuɗi mala, amma wani ƙazami shashasha ya je ya fitar da bukka ko ya je ya saki ɗan labule a shago, saboda ka ta kai kanta wurinsa, shi kuma a banza wofi ba da kuɗinsa ba. To don wanda aka taɓa yi shi sun samu matsala ne a tsakaninsu, saboda haka ya tafi masa kwartanci a gidansa. To da haka wajen fitowa ya gane shi ashe bai samu biyan bukatarsa ba, shi kuma an ce yin za shi kwartancin ya tafi da zabi, aka dafa zabi aka yi romansu. Saboda haka shi kuma ya gudu, matar ta gaya mata cewa na dai to ba zai faɗa ba a cikin mutane, in yi shigo sai ya dinga waƙa. Ya ce ba da wahala ta ba, ba da lalabe-lalabe na ba, ba da gumi na ba, wallahi je na ci uban zabi. Saboda haka roman shi aka ba shi ya cinye. Gani? To hasara ce, hasara ce. Karka yadda ka je ka sai da imaninka babu gaira babu dalili a wajen waɗanda yake ba ƙaunar Allah suke ba, to su babu ruwansu.
Su koma menene ko mai ta fanjama aka ce wai fanjam. To lalle Allah ya tanadin azaba ta wulakanci ga waɗanda suka ƙi su bi Allah su yarda da Allah, to wallahi za su ga ba daidai ba. Da haka waɗannan ayoyi mu lura da su da kyau. Wajibcin ni'imar nan mu kalle ta, ni'imar da Allah yake maka. Wa in ta'uddu ni'matallahi fala tuhsuha. In zaka zauna ka lissafa irin baiwar da Allah ya maka da irin ni'imar da ya maka, wallahi ba ta lissafa ba. Me naka saurin nema ba zai kawo maka samu ba. Karkare na kanka da irin ni'imar da Allah ya maka. Kai kawai lafiyar da Allah ya baka, yanzu wanda kake cewa kai wani yana fantamawa, ba shi da lafiya irin lafiyarka, ba zai iya tafiya irin taka ba, ba zai iya dariya kamar taka ba, ba zai iya zama ya sake a cikin al'umma kamar naka ba. Ya yi damfara, ya yi yahu yahu, ya yi kidnapping, ya yi fashi da makami, shi kuma yanzu ɓuya yake, ko ba gida ɗaya yake kwana ba, ko yana sai da ƙwaya, yana sai da wiwi, ya lalata jama'a, yana ɓata 'ya'yan mutane. To ya za ya zauna wuri ɗaya? Yana tsoron ɗan sanda, yana tsoron mutanen NDLEA, ko ba haka ba? Kun ga yau in ya kwana a shago, gobe a cikin gida, gata wani lokacin ma wala hakan bishiya sai hau ya kwana saboda tsoro, kuma bai yadda da kowa ba. Kai ba ka shiga cikin jama'a, kai hulɗa da su, ka zauna inda kake so, ka tashi a inda kake so, ka tafi inda kake so, ka da inda kake so. Shi kusa ya yi ɓadda bani. Wani fa mai kuɗin fa ina gaya muku, wallahi sai ya ɓoye kansa yake zuwa ci abinci. Abincin matarsa bai yarda da shi ba, matarsa ba za ta kwana ɗakinsa ba saboda bai yarda da kowa ba, ita ma tsoronta yake ji. To yanzu dan Allah, yanzu wannan ni'imar ta alfahari ce, har kai burin Allah ya baka irin wannan, amma kana nan kana ta kwafa, kana hasada, kana matsiyata, sun zo sun tara kuɗin banzar, ina ruwanka? Bashi idan kuɗin banzan ya tara, ko na sata ne ko na wane ne, zai je lahira kuma zai bayani. Kai yanzu wannan kuɗin zai baka sha'awa, kuma ka zauna kana ɗauko kanka alhaki. Ta yashi san kayansa yanda Allah ya bashi, Allah ka riƙa masa. Mu kuma Allah ka kullo mana da mu ma hanya irin tamu ta alkhairi, Allah ka ba mu daga halali, shikenan. Don Allah ya baka ta hanyar halal, ka zo kana ciyar da mutane, kana taimakon bayan Allah, kana zumunci, kana abin da ya kamata, to alhamdulillah, sai ka ga wannan dukiya ta zama maka alkhairi, Allah ya sa albarka a cikin. To don haka mu kiyaye, Allah yana ƙaunar mu, Allah yana son mu, ya yi mana tarin ni'ima, mu gode masa da wannan ni'ima. Kuma wajibin mu ne duk abin da yake na tuba, to tuba fa daga zunubi wannan kuma wajibi ne. Duk sanda abin da yake kan mai zunubi ya ce na tuba, Allah ba zan ƙara ba. To wannan wata na Ramadan watan tuba ne, mutum ya yawaita tuba. Duk abin da kai na laifi, in dai tsakaninka da Ubangijinka ne, Allah zai shafe maka, zai shafe maka. Kai azama, kai niyya, ka gane Allah ne shine Ubangijinka. Wallahi ka nuna masa kaskancinka da irin laifuffuka, ka yadda da laifinka, ce Allah ban kyauta ba, Allah wallahi ba zan sake ba, Allah ka shafe min laifina. Ka zubar da hawaye, kai kuka da kai sai Ubangijinka, ba tare da kowa ma sani ba. Wannan kukan da za ka yi, wannan hawayen da zai zuba, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ba zai kona fuskar daddata tsoron Allah ya sa ta jike, wannan fuskar ba za a kona ta ba. To yan ko ba kona fuska ba, gangan jikin ka za a kona shi? Ai ba za a kona gangan jikin. Saboda haka ka koma ka keɓance kanka, ka tubar wa Allah, ka nuna Allah damuwarka da tashin hankalinka. Kyale ka fa kake abin da ga dama. Idan ya ga dama, duk yadda kake tsinana, wallahi kullum sai ya tona maka asiri kullum. Yanzu ina waɗanda suka je suka keɓanta a cikin hotel, amma kuma gashi ta Allah ta zo musu. Yan watannin baya can ma akwai wadda aka ce ita da kanta ta kai kanta wajen 'yan sanda. Mutum ne ya zo suna fasikanci, saboda haka Allah ya karɓi ransa a cikin hotel. Ku ji musiba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ta tashi ta lallaba, ta buɗe, ta gudu. Bayan ta gudu ta yi tunani, tun da yanzu duk wuraren nan akwai kyamarori da ake sakawa. Ta bata sani ba ko kyamarar nan ta ɗauke ta da sauransu. Ta ce mai kuma ta zo ta ja kanta ma ta masifar, gara mata koma kawai. Ta dawo ta je reception, ta ce wannan ɗaki mai lamba kaza da wani ya karɓa, saboda haka gafa abin da suke da ita da shi, saboda haka kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Amma ita ta sani wallahi ba abin da ta yi masa. Aka kira 'yan sanda, Sanda suka zo aka rakice shi, ita ma aka tafi da ita. Aka kai shi wajen likitoci a bincika, da bincike za su yi su gano me ya kashe shi. To sai ta kyan kai wannan dawowar ma da ta yi. Aka caje shi tsaf, aka gane mutuwa ce ta Allah. Ita ba wani abu ta zuba masa ba, ba wani abu ta shaƙa masa ba, komai ba. Ya mutu. Aka sallame ta yi tafiyarta. Shi kuma ya je ya girba abin da ya shuka. To akwai wulakancin da ya wuce yanzu ‘ya'ya, surukai, dangi, ‘yan uwa, makota su samu wannan labarin. Don Allah, me ka bar wa ‘ya'yanka? Me ka bar wa danginka? Me ka bar wa aminanka? Cikin aminan yanzu wani sai haɗi zuciya Allah ya mutu. Saboda ce bai san irin wannan abin yake ba. Ai mummunan ƙarshe kenan. Jiya nan nake gaya mana duk wanda zai kwanta bacci, to tun da baccin nan ƙanin mutuwa ne, wani ran daga bacci ake zare shi, to baccin nan ya tafi al'arshin Ubangiji. To kai yanzu da zaka kwanta me ya kamata? Duk abin da zaka yi ka tsarkake kanka, ka kwanta cikin mutunci da sanin ya kamata. Amma yanzu ka zo ka buɗe bidiyon batsa kana kallo, wayar ma ta faɗi daga hannunka kuma bacci ya ɗauke ka. Don Allah, daga nan kuma ranka bai dawo ba. Don Allah, me za ka gaya mala'iku? Ka ce musu me? Ka ce tsautsayi ne? Ya? Ko ba ka ba ne? A ce tsautsayi ne. To ya nan shi ne kaga wani kana gaya masa wannan zai danna ma da kuwa tukunna. Ya kwaso a shirya watsa maka ya ce mu za ka gaya wai tsautsayi, tsautsayin gidanku. Kai ma ka san ba tsautsayi ba ne wannan. Da gangan ya za a yi ka tafi kai da za ka je kai bacci ka buɗe batsa kana kallo, ko ka dinga kiran waya kana makale murya yadda ka san ɗan aljanu. Saboda haka ya yana ya kashe murya yana ta maganganu, kana shaƙa 'yar mutane ƙarya, kana yaudara ta, kana ta hure mata kunne. Iyayenta sun tsare ta, sun tsare mutuncinta, suna ta bata tarbiyya, kai kuma nan ka samu dama. Ci dabara za ki shiga cikin bargo kaza kaza. Saboda haka shikenan ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, kai ba kai bacci ba, kai ba kai kiyamul laili ba, ba istighfari, ba komai, ba salatin annabi, amma yana nan yana hure kunnen ƴaƴan mutane. To yanzu sai bacci ya ɗauke ka, dan Allah ka gama irin wannan abun, kai kana murna, ai shikenan, ai na sai imaninta, ko ya sai imaninta. Saboda haka kai kuma yanzu imaninka gaba ɗaya wutar jahannama ta saye shi. Sai tafi sai Allah ya karɓi ranka, me zaka je ka ga wa Ubangiji? To amma abin da zaka yi, manzo Allah ya sunnanta maka, karanta ayatul kursiyu, shedan za ku raba hanya da shi. Kai alwala, wannan alwalan za ka tafi cikin tsarki da mutunci. Wanda bai alwala fa ya kwanta da daddare yanzu ya buɗe ido kawai sai ce la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi alil azim. Ka faɗi wannan, duk abin da ka roƙa Ubangiji sai ya baka wannan lokacin, saboda ka kwanta da Allah. Ka tashi ka farka kai waɗannan kalmomin. Idan kuma kai raka'a biyu, manzo Allah ya ce an karɓi sallarka. Tun da sallar ma da kake baka da tabbas an karɓa ba karɓa ba, sai ka je can tukunna an baje ta ba. To duk mu auna waɗannan abubuwa, dole fa sai wani yau kan mu faɗa, muna yau kan mu kiyamul layli. Ita mutuwa ba akan tsoho take ba, ba akan yaro ƙarami kaɗai take ba, ba akan matashi kaɗai take ba, tana kan kowa da kowa. To kar ka ja kanka da kanka masifa, kar ka siyo kanka da kanka masifa. Mu zauna lafiya, mu mutunta kanmu, mu koma ga Allah, mu tubar wa Allah. To wannan shine abin da zai fi mana. Duk abin da son zuciyar nan take janyo mana, yi kaza yi kaza, saba mata. Shekariya kike, wallahi ba zan biye miki ba, in na biye miki to wallahi hasara zan yi. To haka dan adam ya kamata ya zama. To idan muka bi akan haka, to insha Allah ta'ala za mu zauna lafiya, ko mu yawaita neman ilimi da zama wajen masu karantarwa. Saboda me? Anan ne zaka dinga samun ginuwar al'amuranka, suna saisaita, suna yin kyau. Sai ka zama mutumin Allah, sai ka zama mutumin kirki, sai ka zama to na ƙwarai, sai ka tashi a tutan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Wa idza qila lahum, idan aka ce da su aminu, ku yi imani, idan an nemi cewa su imani, qalu aminu bima anzalallah, ku yi imani da abin da Allah ya saukar, shine alqur'ani. Qalu, sai kaji suna cewa anu'minu bima unzila alaina, yanzu ma yi imani da abin da aka saukar a gare mu, wa yakfuruna bima, ina ne ne? Wai da ƙila lahum, idan aka ce da su aminu, ku imani bima anzalallah, da abin da Allah ya saukar, qalu nu'minu, yanzu ma dinga yin imani bima unzila alaina, da abin da aka saukar mana, wa yakfuruna bima wara'ahu, sannan dinga kafircewa da abin da yake da bayansa, kuma alhali wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahum, wanda shine gaskiya, wanda kuma yake gaskata abin da yake na gaba gare shi. To dan me za ku dinga kafircewa bima anzalallah, da abin da Allah ya saukar na alqur'ani ɗin nan? Allah ya saukar da alqur'ani. Bima unzila alaina kuma wannan at-taura kenan. In an ce da su ku yi imani da abin da Allah ya saukar, da abin da Allah ya saukar ɗin nan shine alqur'ani, to sai su dinga cewa nu'minu bima unzila alaina, mu za mu dinga yin imani ne da abin da aka saukar a gare mu, ma'ana za mu dinga yin imani da at-taura. Alhali kuma wa yakfuruna, suna masu kafircewa bima wara'ahu, da abin da yake na bayansa. Wanne ne? Alqur'ani ko? Wa huwa alhaqqu, alhali shi gaskiya ne, musaddiqan lima ma'ahum, kuma abin gaskatawa ne da wannan abin da yake tare da su. Shi alqur'anin kenan shine alhaqqu musaddiq, shi shine gaskiya kuma abin gaskatawa ga dukkanin waɗannan ko abubuwa da suka zo a gaba, wanda ya sadar da addini da ilahiyya kamar tauhidi, kamar annabta da aike da Allah ya dinga yi da maganar ranar lahira, duka wannan alkur'ani ya zo domin ya gaskata da shi. Kul, sai Allah ya ce falima taqtuluna anbiya Allah. To in haka ne, tunda kun ce kun yi imani da attaura, wannan ne kuka ƙi yin imani da shi, to don me kuke kashe annabawan Allah? Domin attaura ita ga muku akwai annabawan Allah za su ko in dai har da gaske ne sun yadda attaurar da take hannunsu sun yi imani da ita, to wannan Allah yana son ya nuna musu cewa ashe makaryata ne su, attaurar ma ba su yadda da ita ba, ƙarya suke yi. Tunda ai an faɗa musu a ciki akwai alƙur'anin zai zo, akwai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai zo. To amma me yasa suka kangare suka ce su yanzu za su yadda da attaurarsu amma ba za su yadda da wannan ɗaya littafin ba? Kuma kiristoci ne yanzu ko sun wa annabi Isa, sun ce annabi Isa wal yazu billahi dan Allah ne. Gashi alqur'ani ya zo yayi bayani, ya ati min ba'd ismuhu Ahmad, a bayansa akwai wanda zai zo sunansa Ahmad, yana nan tabe. Falamma ja'ahum bil bayyinati, me suka ce? Qalu hadha sihrun mubin. Kaji mugaye. Bayan bugaye sun tabbatar da cewa akwai wani yana nan yana zuwa sunansa Ahmad, shine dai Muhammad da. Amma lokacin da ya zo me suka ce? Qalu hadha sihrun mubin, wannan sihiri ne kawai, bayyanannen sihiri, ƙarya ake. Sai ki yadda. To shi yasa a adalci mutanen annabi Muhammadu sai suka fi adalci akan mutanen annabi Isa. Ta yaya? Mu mun yadda annabi Isa annabin Allah ne ko? Manzan Allah ne, bawan Allah ne ko? Kuma mun yadda da annabinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sun yadda da annabi Isa, amma ko ba su yadda da annabi Muhammadu ba. Da mu da su wa ya fi kenan? Mu muka fi, ko ba haka ba? To ne a daga cikin gangancinsu, ga littafi a gaban sun ce sun yarda da shi, amma kuma suna ƙaryata da kansu da kansu. Wato irin abin da ake cewa tufka da warwara, mun yarda amma ba yarda muka yi ba, saboda haka ƙarya suke yi.
Ba su amince ba, ba su yadda ba. To shi yasa Allah ya ce falima taqtuluna anbiya Allah, dan me kuke kashe annabawan Allah min qabla, a gabani, in kuntum mu'minina, in dai har ku mu'minai ne masu yin imani da wannan littafi na at-taura da aka baku, to me ya kai ku? To dan haka waɗannan abubaɗe sharri ko lalata irin na Banu Isra'il ba bakon abu ba ne. Allah ya zo yana daɗa fito mana da su domin ya tabbatar da gaskiyarsu, mu daɗa gane kai gaskiyar abin da yake su suke ciki. Rufa-rufa suke mutane ko rufa ido, saboda haka sai su dinga fito muku da gaggar jikin kawai kuke kallo, amma fa zuciyar ba ta da kyau, ba ta da kyau. To haka suka zamanto. Allah ta'ala ya kare mu, Allah kuma ya kiyaye mu. To a nan za mu kwana, sai Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu tashi daga kan aya ta 92 da yardar Allah. Tambaya ce ko? To jiya tambayar da muka amsa akwai ɗan gyara cikin batun wannan da na yi na me yake da suna batun ciyarwa ɗin nan na mutum 60 da aka yi magana. An gane? Ayin tana kai ko? Yawwa. To ciyarwar ba sa'i ba ne, nan ne na yi kuskura, nisfi sa'in ne, ma'ana mai kwano za a bayar wajen ciyarwa, rabin kwano. An gane? Eh, nisfi sa'in ne. Shi wancan sa'i, sa'an litamrin aw sa'an min sha'ir, wannan ana magana ne akan batun maganar zakafin da kai. An gane ko? Yawwa, a wajen zakafin da kai. To shi kuma wannan na wajen ciyarwar mutumin da ya je ya tara da iyali a lokacin Ramadan, saboda haka zai yanta wuyaye kamar yadda ne bayani, zai yanta baiwa. Idan babu, zai yi azumin watanni guda 2 da ƙwaya ɗaya, kuma babu fashi babu tsallake. In babu, zai ciyar da mutum 60. Wannan mutum 60 ɗin, to yaya adadin abin da za a ba su? Sai muka ce a ba da sa'i, to nisfa sa'in shi za a bayar. In ga maimakon kwano ɗaya, to rabin kwano, to shi kullum mutum zai bayar. Nan na kwano 30 kenan. Sau da kwano 30 mutum zai bayar, to shi ne wannan zai lulluɓe wannan abin gaba ɗaya. To wannan kuma ya ce, malam, tambaya ta ita ce, mutum ne ya hau a NAPEP a daidaita, kuma tafiyarsa ba ta wuce ta naira 30 ba, amma kuma 500 ce da shi. Sai aka samu matsala, bai yi wa mai wannan bayani ba, sai da ya zo sauka sai ya ba shi wannan 500 ɗin, sai mai mashin ya ce ba shi da canji. Kai kuma kai ƙoƙarin neman canji baka samu ba. Sai wannan mai mashin ya gaji, ya ce shi dai tafiya zai yi, kuma ya ce ya barka da Allah. Kai kuma ka gaya mai inda ya tafi menene, kai kuma ka kamar gaya mai ne ko?
Ka gaya mai inda ya tafi.
To ka gaya mai inda ya tafi sadaka za ka yi da kudinsa in ka samu canji. To malaya matsayin yake kai da wannan mai mashin a wajen Allah? Shi mai mashin shi ya kuskure, shi ya kuskure. Kai da ka ciro 500, ai kana da kuɗi, ba haka kawo ba, haka ne ko? Ba wai cutarsa kai nufin kai ba. Kuma maganar ce wadda za a hau saboda naira 30 ne, kai kuma za ka hau sai ka gaya masa ka ce to naira kaza ce da ni. Duk da cewar shi ciniki abin da aka fi so ku yi shi kan yarjejeniya. Yanzu kun samu wannan yarda ta cewar to naira 30 in ka hau, shi ma ya amince, kun ga an kulla cinikin kenan. Magana kawai yanzu inda matsala take magana canji ne. To kai ma dan ka sauƙaƙa wa kanka, tunda ka san ana samun irin wannan matsalar, to ga ya masa naira 500 ce da ni fa na Allah. Sai ce hau, sai ce a ba da canji, ya haƙuri, to shikenan nemi wani mana, ba shikenan ba, ka hutar da kanka. Ba za a dinga samun wannan matsalar ba. Albayyanu bil khiyar ma la yatafarraqa. Masu ciniki suna da zabi, masu takabbas rabu ba. Kaga yanzu kuna haɗuwa a kaza za ka wa na yadda, to shikenan yanzu da Allah kaza ce da niyan hau hau, ka zo ka sauka, shikenan. In ya rasa canji wannan ba laifinka ba ne. To amma duk da haka ya kamata mu dinga sauƙaƙa wa kanmu. Kai yanzu mai daidaita naira 30 nawa take, ko naira 100 ce ma nawa take? Kai yanzu idan kai masa wannan abuwar ka ƙyale shi, babu abin da zai karu a gare ka sai ɗaukaka wallahi.
Ita abuwa fa manzo Allah da kansa ya faɗa, ya ce ba abin da take janyowa sai ƙarin daraja. Yanzu sai ka bar masa 100 ka tafi, sai wani ya ce maka ga inda za ka kai ni da Allah, kuma tafiya ba ta fita naira 100 ba, kuma ka kai shi ya baka 500 ya ce je ka abinka. Waye ci riba? Ina tambaya, waye ci riba? A'a. To yanzu sai ka ce je ka, Allah ya isa. Sai ka tafi, da ka tafi kuna rabuwa, sai ka je sai ka buga wani mai kwaliliyar mota malam ran tsatsiya, sai ka fasa masa danja, kuma danjar abin da ake sai da ita 50,000. Yanzu da kai da waccan 30 din, wace ko biyo bushiya wai? Shi kuma mai mota ce wallahi ba zai yadda ba, wallahi sai an saka masa kayansa.
Inda kai ma baka yadda ba a can ba.
To mu dinga tosata wa kanmu, mu dinga lissafi muna aunawa. Dan adam ba kara da ba kawai Allah ya shi ba, sai ka dinga auna wato yanzu wannan mutumin in ma da gangan yamin menene, la Allah je ka an yafe maka, je ka ba matsala, je ka abinka, ka ci 30, ka ci bagas, ka dan leko maka masa raha, kai masa wasa, ce je ka ka ci bulis, wallahi hankalinka kwance, yi murna ka ce ka ashe akwai mutanen kirki a yan adaidaita nan, Allah ya saka masa da alkhairi. To yanzu alherin za ka yi ta cin karo da shi. In kai sa'a sai wani ya ɗauke ka ya ce kai drop, ce nawa za ka biya, ce a kai dai mu je, shi kenan. Kuna zuwa ya kalle ka sai kawai ji tausayinka, ya ce Allah sarki mutum wannan mutumin kirki. Kawai ya sa hannu sai ya kwaso 5,000 sai ya ce maka ungo je ka abinka. Da Allah wani ba ya tashi daga aikin kenan ba? Ah, ko kuwa? Allah ya ji kan baba wanzan mala da mu Malam Musa wanzan, kaga da sassafe zai fito da zabirarsa, yana da manyan mutane a garin nan wanda yake wa aski. Dama shi kirarinsa ba duk kai ba, idan kai yanzu ka kira shi kace baba zo ka mun aski, sai dai ya kalle ka haka ne ya ce wa ba zai maka ba. Ma askari ni Allah ya ji kan gwamna Rimi ya ce shi ya ba shi filin da ya gina gidansa, su sula lafiya da shi yake musu aski lokacin da. Saboda haka idan ya je aski sai ka gan shi ya dawo ƙarfe 9, shi da kansa da kun haɗu ba wani ɓoye-ɓoye, sai ce na dawo, sai ce na samu na sati ɗaya. Kudin sati wallahi kwancin zai a gida, kuma gashi da riguna asake daka daka sun ba shi riguna mala, sai ya zama sa a gida ya ta ce ba ne kawai. Haka har Allah ya karɓi rayuwarsa a huce yake. To kai me yasa ka ba za ka yi hankalinka a huce cikin sauƙin abin? Don haka wannan a ce Allah ya ba daidai ba ne. Sannan kuma shi da ya ce zai masa raka shi ma ya yi daidai. Don haka dai bai ci wannan kuɗin ba, bai ci kuɗin ba, ba shi kenan ba. Da Allah ya wa yaran can duk ya bule motar nan da kura yana ta shara, bai san wanke ta aka yi ba. An bayyanta ko? Sau da haka kuskure ne, ina fatan mun gane. Yawwa, a dinga samun maslaha kuma a dinga samun fahimta, babu komai insha Allah ta'ala. Eh, an gane aiko? To mun gama da wannan takarda. To sai Allah ta'ala kuma ya kai mu gobe insha Allah. Ko wani abu ne? Na'am.
Bai sami da zan rubuta ba.
Na'am.
Bai sami da zan rubuta.
To faɗi mana.
Malam, wata bai Allah suna neman.